Masu kallon mu, barkan mu da haka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci. A halin yanzu muna tare da wani matashin ɗan kasuwa wanda ke kasuwanci a nan babban birnin jihar Zamfara, a garin Gusau. Cikakken sunansa da kuma sana'arsa da ma a inda yake kasuwanci duk za ku ja daga bakinsa. Da farko ka fara gabatar da kanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Mubarak Hassan Ladan, kuma ni haifafen garin Gusau ne, kuma a nan cikin garin Gusau nake gabatar da kasuwanci na a nan Bebeji Plaza da ke nan cikin garin Gusau.
A nan cikin Bebeji Plaza, kasancewar akwai 'yan kasuwa kala-kala, duk da cewa dai akwai shahara ne wajen sai da wayoyin hannu. A kai a naka ɓangare, ni kake sayawa a wannan kasuwa?
Eh to, ni a nawa ɓangare ina sayar da wayoyi ne sabbi. Kasan a wannan kasuwa tamu akwai masu sayar da wayoyi, akwai masu sayar da accessories, akwai kuma masu sayar da wayoyi amma second hand. To ni ina sayar da sabbin wayoyi ne, duk da yake ina da shago wanda nake sayar da ainihin second din, amma dai wannan shagon da ka same ni yanzu shago ne wanda nake sayar da sabuwar waya.
A ganin cewa wannan sana'a taku ta sai da wayoyi kusan in ce sana'a ce wadda yanzu ta fi ja sama ga sauran wasu sana'o'i da ake yi a wannan ƙasa ta Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Kasancewar yanzu duniya ta zama dunkulallen ƙauye. A yanzu kusan duk wanda ya aza hannu ne akan wayoyin hannu zai ji cewa tamkar suna sukarsa. Me ya kawo haka?
To gaskiya wannan bai rasa nasaba da tashin daloli. Gaskiya dala ta tashi kusan shine musabbabin ainihin tashin farashin kaya. Don ainihin kamar last week, daga last week zuwa yanzu mun samu ƙarin kaya kusan kashi 10% kaya su ƙara kuɗi. So kuma gaskiya wannan bai rasa nasaba da ainihin tashin farashin dala. Do gaskiya kusan duka harka ta kasuwanci do ni na ɓangare na sani, amma bakin gwargwado mu harkar kasuwanci mu kasuwanci ne wanda idan dala ta ɗaga normally kana ɗagawa, idan kuma dala ta sauƙi kuma ana samun sauƙi ya dawo farashi na raguwa. Zan ba da misali yanzu kamar yadda na faɗa maka, last week an hitar da jadawalin farashin kaya. Akwai kayayyaki waɗanda suka samu ƙari irin na 10,000, 15,000, ina magana akan Android phone kenan. So amma alhamdulillahi yau da nake magana da kai an samu sabon jadawali na kayan sun ɗan rage kuɗi. Akwai wayoyin da suka rage irin 4,000, 5,000, akwai wadda ma ta rage 9,000 ɗazu da aka turo man sabon price. So kuma bakin gwargwado idan price ya rage za mu saye da shi a matsayin sabon price, ko da mun so old stock. Misali mun so kaya da tsada, in suka rage za mu sayar da su da sauƙi, don shine harka ta kasuwa.
A kusan al'ada ce ta kusan mafi yawan 'yan kasuwa a cewa in lokacin abu ya ƙara kuɗi da sukan ƙara ma dukkanin kayan da ke shagonsu. A ku a naku ɓangare, ko in ce kai a naka ɓangare, a wani albishir zaka ba al'umma cewa duk wanda zai zo wannan shago naka, abun da ka sau da tsohon farashi ba za ka sa shi da a sabon farashi ba?
Eh, kamar yadda faɗa maka, wato kasuwancin namu ya shafi kaloli kaloli ne gaskiya, categorically suke. Akwai wanda yake subdealer ne. Idan mutum ya zama subdealer zai zama yana hulɗar kamfani direct. So idan kamfani na baka kaya, suke control price ɗinka. So idan kaya sun ɗaga za su turo maka da notification cewa kaya sun ɗaga kuma ga yadda za a sai da kaya. Idan kuma kaya sun yi sauƙi za su turo maka su ce ga za a sai da kaya.
A kai wani ɓangare hake ciki?
Eh, gaskiya ina hulɗa da kamfani ne. Ina hulɗa da kamfani, so kamfani ke bamu dama su ce mu sai da kaya akan farashi kaza, kuma suke cewa mu dawo mu sai akan kaza. So idan kaya sun ƙara kuɗi, wani lokaci kamfani suna bamu notice na sati guda ko kwana 4 ko 5, su ce za su ƙara ma kayan su kuɗi daga nan zuwa lokaci kaza. So muna mu pushing kayan mu, daga baya sai mu abin, ko kuma in kana da dama, kana da zarafi, kana ka sau kayan da yawa da wannan tsohon price din don ka sauƙaƙa wa masu sayi, ka ci gaba da sayan musu wannan price din. Amma idan ka so masu samun price, dole ka sayar da wannan kamfani ya baka.
Yanzu waya kamar, bari mu kalli kamar irin Infinix da annan kusa gare ni, wadda adda kamar irin 16 kawai mai kila
A ce 128 gig RAM.
128 gig RAM da kuma RAM ɗinta 6 gig RAM.
A ce misali 6 ko 4 gig RAM.
Za ta kai kamar misalin naira nawa?
To kaga kamar yanzu, kamar da kace mai 6 gig RAM, yanzu wannan muna 12 series yanzu, kuma shi ainihin 12 series gaskiya babu waya mai 6 gig RAM, sai dai mai 4 gig RAM, 4 gig RAM, 8 gig RAM and above. To waya mai 4 gig RAM yanzu tana iya kai 100,000 har zuwa abin da zai sama, kuma mai 64 gig kenan. Amma idan ta kai 64 by 128, magana ta gaskiya tana iya kai 120,000 zuwa 125 a sabon price, wanda a kwanukan baya kamin wannan tashin price din ana iya samun ta maybe irin 115, 107, 100 da haka zaka same su. So amma yanzu saboda kayan sun daga sosai, za ka ta kai 125 zuwa 130. As of last, ina gaya maka wannan magana shi kwana 3 da suka wuce, yanzu wayar da muke sayarwa 135,000, yanzu sabon price da suka yi ta yau ta dawo 125, kuma dole haka za mu sayar da ita.
Ta rage kenan?
Eh, ta rage.
Ok, kenan ku abun ba zai hau ku ba, sai dai hau su sosai.
Eh, yawa kamfani zai hawa.
Saboda kai kenan da zaka masu kallon mu cewa duk wanda ke son waya kila ya daidai da farashin kamfani yake, to ya garzayo Top Class Communication Ya ga mai son ya zo wannan kamfanin naku ya sayi wayoyin hannu, ya zai ya same ku?
Yawa mu, yawa kamfani muke kula da zai zo Top Class, insha Allah, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. A nan mazaunin mu da ke Bebeji. Eh to, muna da mazauni a nan Bebeji Plaza, shop number 4 and 5, block B. A nan muke da mazauni, kuma muna amfani da number waya kamar haka: 090 35 35 35 77. Wannan ita ce number da muke amfani da ita, kuma duk wanda ke son sauya zai same ta da sauƙi a nan The Top Class Communication, Bebeji Plaza.
Kuna buɗe shago da misalin ƙarfe nawa, kuma ku rufe da misalin ƙarfe nawa? Ga mai son
Muna buɗe shago ƙarfe 9, kuma muna rufewa ƙarfe 7 insha Allah.
Mun gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.